Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Saƙon da Masoya Ne, kashi na 8. Babu minti 30 da kiran shi bai sai inda aka ba su gado. Sai mace ta zauna da su ta je gida ya haɗo musu kayan buƙata, sai ya biya gaya ma Anti Jamila da Umma tun da abu baya gari. Allah ya kiyaye ta mai inda ta ci gaba da kallon Sultan tana kukan zuci, tana mai addu'ar samun sauƙi. Suleiman, ƙara tawa in ji, jinin shi ya ƙone fa kace wani za a ƙara mai. Yau na ga abin da ya ishe ni bai ishi iyayena ba. Yanzu ita sikila ya jini take sha kamar wata ƙungiyar asiri. Allah ya kyauta ya sauke, sai na zo goban. Kuma na ɗauka za ki kwana da ita ne. Me kace? Eh, lalle ka zama tabbatacce. Da yake ni na aiko ku haifo larura, dole ka ce in yi zaman asibiti mana. Ina ma laifin jajen da ne da adda. Allah ya ba shi lafiya. Babu mai kai na asibiti in kwana. Salon kwaso malaria a banza a wofi. Wallahi Suleiman, kai makan ka faɗa tun kafin ka yi latti. Na yi magana ka yi biris da ni. A haka za ka ƙara yawon asibiti? Ina ka fito asibiti, ina za ka asibiti? Duk wani nema da samun kai ƙare a wajen likitocin zamani. Allah ya kyauta. Idan har ni na haife ka, ba zan taɓa bari ka ƙare rayuwarka haka ba. Ka je gina gaya maka. Haba Nafisa, mahaifiyata ce fa. Dan Allah ki taimake ni nema aljanna ta. Kin ga tana neman ta yi min baki. Nafisa, ki sani ina son ki so mai tsananin gaske. Ina miki son da bana yi maka kaina shi. Ina alfahari da ke a duk inda na shiga. Ko sunan ki na jan ambata, zuciyata na min daɗi sosai. Nafisa, ke ce zuciyata. Ke ce farin ciki na, ke ce komai nawa. Ina miki so tun kafin ki zo duniya har kuma kika zo duniya. Ban san ta yadda zan miki bayanin irin son da nake miki ba. Kada ki yi tunanin don mun tsaye da haihuwa wani abin zai rabu a irin son da nake miki. Ko ɗaya ko babu yaya, ina son ki sosai kuma babu abin da zai canza hakan. Sannan na yi miki alkawarin rayuwa da ke ke kaɗai. Idan ma kina gudu kin daina haihuwa ne, in kawo wata ta haihu. Nafisa, hakika ke din mace ce ta gari wadda ta zame min kamar rabin addini na. Dan Allah ki min arziki, mu je asibiti sai a ga likita. Mu tsaye da haihuwar kamar yadda Umma ta umarta. Kin ga yanzu sai ƙaurace mu juna muke gudun ɗaukar ciki. Kin ga idan an samu fita za mu da normal rayuwar mu ko? Nafisa da ya shi kawai take saboda idan da sabo ta saba da maganganun nan nashi da kuma magiya. Ta yanke shawara amfani da shawara Anti Jamila kawai. Gara a tsaye da haihuwa ko ba don Umma ba, ko don irin wahalar da masu kila ɗin ke sha sosai. Akwai tausayi ga azaba da kuma zirga-zirga asibiti. Shiru ta yi na ɗan lokaci can ta ce, shi ke na Abban Sultan, na amince. Allah ya sa hakan ne ya fi alkhairi. Washe gari zaune sai gaban likita. Mata suna koro mata jawabin abin da ya kasu. Nan take ta sa suka yawon jini, ta ɗora Nafisa kan allura da za ta dinga yi duk bayan wata biyu. Nan ta ba su shawarwarin yadda za su kula da kansu da kiyaye dokokin allura. Godiya suka yi mata sannan suka wuce gida. Abban Sultan, ni kan na jin allurar nan ke sani yawan ciwon kai. Ga wata hajijiya da nake ji. Yanzu kusan yi na biyu kenan amma na kasa samun sukuni. Ga azabar rama ina yi. Ni dai tana damuna sosai gaskiya. Gashi idan zan yi period kamar zan mutu. Ni kaɗai na san abin da nake ji. Kuka Sultan da ke bacci ne yana su karasa magana da suke. Yunkurin da ta yi na ta je ta ɗauko Sultan kawai sai ganin ta ta zube a ƙasa. Kafin a yi magana har ta fara fita hayyacinta, ga jini ya tsinke mata tana bleeding ba na wasa ba. Suleiman ya rikice, ya gigice, ya rasa yadda zai yi, sai kawai ya fashe da kuka. Da gudu ya fita ya kira mai gadi ya taimaka mai suka saka ta mota. Ya ɗauki Sultan da ke kuka yana mimmikewa suka yi asibiti. Lokacin da suka yi sai emergency ta daɗe da su nan take aka ba ta gado. Inda ya ɗauki Sultan ya tafi da shi wajen su da Karima. Da Zara kuma ta ruga emergency wajen Nafisa. Ta ga tashin hankali iya tashin hankali saboda ƙyar likitoci suka yi nasarar tsaida da jinin. Yadda Sultan ya mimmiƙe ga jikin shi ya fari ga kumburi.
Da uban zazzaɓi ba ƙaramin tsorata da ta Karima ta ba. Nan take ta tura su a amenity ward a ɗaki mai gado guda biyu. Waya ta ma da ta za ta ce idan an gama duba Nafisa kawo ta nan ɗin, ta kama musu gado biyu. Neman jini suka shiga yi, da kira ka samu wanda zai ma Nafisa da Sultan. Bayan an kawo Nafisa an jona musu jini da ruwa da allurai da aka yi musu ita da Sultan. Kowannen su ya samu bacci, sannan ne Suleiman ya samu nutsuwar kiran Abba ya gaya mai. Addu'a ya ta kuraro musu da alkawarin yana nan tafi washe gari. Umma na ganin kiran Suleiman ta kawo faɗan yanzu haka suna asibitin nasu na fama ne. Hawa, wannan wace irin rayuwa ce? A ce ɗan mutum kullum yana asibiti? Kai wallahi da sake fa. Har wayar ta gama ringin ba ta ɗauka ba, tana ta zuba masifa a cikin ranta. Can ya ƙara kira ta ɗauka, gaisa suka yi, shaida mata da Nafisa da Sultan na asibiti. Buɗar bakinta sai cewa ta yi, Suleiman, Nafisa kuma ba dai ciki ba ne ko? Kin ya kashe wayar yana jinjina hali irin na mahaifiyar tashi. Nafisa ta sha bakar wahala sai da ce kamar ba za ta rayu ba. Likita ne ya musu bayanin planning ɗin da take yi ne bai karɓe ta ba. Kuma tun da ta ji alamun babu daɗi, maimakon ta zuwa asibiti sai ta zauna gida kawai. Kuma ta ci gaba da allura maimakon ta daina. Allah ya auna mata arziki, mijinta na gida ya yi gaggawar kawo ta asibiti. Da ta mutu, ya ba su shawarar su canza wani tsarin tun da wannan bai amshe ta ba. Ya ba su shawarar su kwatanta ƙwaya su gani. Su gwada ƙwaya su gani in je za ta jura sha kullum. Godiya Suleiman ya yi musu ya ma likitan, sannan ya taho da Nafisa da tunane-tunane far zuciyar shi. Kwanansu 8 a asibiti sannan suka samu dama-dama. Sultan da yanzu sikilar na gurgusa shi sosai. Ciwon kullum gaba yake yi. Abba na zuwa dubiya kullum har ya koma Abuja. Umma zuwan ta biyu. 'Yan Nijar ma sun zo har mota guda inda suka kwana biyu suka koma. Anti Jamila ce mai zirga-zirga daga gida zuwa asibiti. Har Allah ya sa aka sallame su suka koma gida. Bayan wasu kwanaki zaune suke gaban headmaster na makarantar su Sultan inda suke roƙon shi kada a yi masu Sultan repeating. Rijista ya miƙa musu ya ce su duba yadda baya zuwa makaranta kuma ko CHS bai yi ba. A raunar Nafisa ta ce yanzu malam yaro shekara 5 a ce har yanzu yana wannan level ɗin, ka bari ya wuce, larura ce yasa baya zuwa makaranta yadda ya kamata. Yanzu haka ma jikin nashi ba wani lafiya yayi ba. Haka nan dai muka taho da shi ɗin dan zaman gidan babu daɗi. Shi ma baya so sai ya ta kuka wai abokan shi na makaranta shi yana gida. Duk da yanzu fa da tuni yana primary 1. Ni yanda suka buga da roƙo da magiya san ya ki amince saboda Sultan bai fiye zuwa makaranta ba. A sati bai fiye zo sau biyu ko sau uku ba. Wani ma satin ba ka ganin shi har sati 2 yana haɗa abeji ba. Akwai tam ɗin da ya wata ɗaya bai zo makaranta ba saboda rashin lafiya. Tashi suka tafi kowannen su ran shi babu daɗi. A mota ne Nafisa ta kawo shawara ko canja mai makaranta za a yi. Suleiman bai amince da shawara ba inda ya ce mata ko ina ma suka je idan dai ɓangaren ilimi ne to hakan ce za ta faru, su mai addu'a samun sauƙi kawai. Sun miƙa hanya kenan wayan Nafisa ta kama a ringin, tana dubawa sai da gaban ta ya faɗi. Don anti Hadiza ce, antin su Sultan. Daga sai daga wayar tana ɗaga ta jiwon Sultan. Rubar su ya so koma makarantar nan suka iske Sultan na ta birgima a ƙasa yana buga hannun shi da ƙafar shi yana ihu. Wayyo bayana mama, mama ƙafata, mama bayana zai cire. Ki riƙe min hannuna, jikina duka ciwo yake ko ina. Mama za su karya min ƙashina. Mama ciwo, haka yake ta faɗa. Abba ka taka min hannuna da ƙafata, abba bayana. Sai birgima yake yana ta kira kira, ya taɓa can ya taɓa can. Abin gwanin ban tausayi. Duk wani mai ragowar imani sai da ya kuka sosai a wurin. Asibiti suka wuce da shi inda aka ba su gado aka yi mai taimakon da aka saba mai don ya samu sauƙin kwankwatsar ƙashin. Haka rayuwa ce ta tafiyar musu cikin alhinin ciwon Sultan. Idan yau ba su asibiti gobe suna can, musamman lokacin sanyi da damuna.
A gefe ɗaya kuma Nafisa na ta shan family planning, kuma alhamdulillah sun karɓi sosai, har kiba take. Ita kanta yanzu ciwon Sultan na ba ta tsoro. Ba ta fatan ta haifo yaro ko yarinya da za su sha wahala irin ta ɗan uwansu. Ka bari fa Sultan, kar ka je ka faɗi ka ji ciwo, cewar Nafisa wata suka kawo Umma ziyara. Mummy, ba zan faɗi ba, wasa fa nake yi. A to kai jiki ba kwari ba, kullum cikin laulayi, amma sai shegen rashin jinsiya. Ni ku zo ku tattara ku yi tafiyar ko ku ja mini magana. In ji Umma wacce fitowar ta daga ɗaki kenan tun zuwan su. Kaka, mu fa ba za mu tafi yanzu ba sai da daddare. Abba na ya ce zai zo mu tafi, kuma ko ma ai na daɗe ban zo ba. Ke kaka kullum sai ki ta cewa mu tafi mu tafi, dan kin ga gidan nan kato ne, ina wasa na ina jin daɗi. Amma idan na je gidan inna, ita ba ta so ma in tafi, sai ma ta ce a bar ni na kwana. Mama na ce take ki, amma ke koran mu kike yi. Zan ce wa abba na kar mu ƙara zuwa nan. Eh, ba shakka tabbatacce. Ni kake gaya wa haka ko ɗan nan? Ko da yake wannan bayin kanka ba ne. Daga ji tsara maka akai. Ta yaya zan yarda kai da kanka kake maganan nan? Kai ɗan ƙaramin yaro da kai zaka ringa zagi na haka. Ai dole uwarka ce ta tsara maka ka faɗa. To na gode Nafisa, na gode. Ni dai kika saka ya zaga daga sama har ƙasa ko? Ni uwar uban shi. To bari Sulan ya zo in ji idan da sanin sa ake mini wannan cin mutuncin sai in ji. Ko maza maza ki tashi ku bar mini gida maza, tunda ba da kuɗin da tuni ya kai ginin gidan ba. Maza tashi ki ta saka na maza tashi ki sa nakasashen ɗanki a gaba ku tafi. Shi kuma Sulan zai zo ya iske na har gida. Sule, magana ɗaya ce ba kuma dole ka bi ta. Dole ka ƙara auren nan ko ba ka so. Haka kake so ka zauna da ɗaɗe tala duniya ba ƙari? Shi ma ɗan guda ɗaya na ƙasashe ne, yau lafiya gobe ciwo. Ta yaya hakan zai ci gaba da kasancewa? To ba da ni ba wallahi. Dole ka ƙara auren nan, ina buƙatar jikoki. Ka ji na gaya maka. Idan kai baka san ciwon kanka ba, ni na san nawa. Wawa kawai soko. Ta cika bani waje kafin raina ya ƙara ɓaci in sa kafa ta hamɓare ka. Sha sha kawai sakare. Mace ta mai da shi soko. Umma, ni na fi so ki fahimce ni. Idan aka wa yarinyar naka tamkar ba a yi mata adalci ba ne. Umma, ki tuna fa kin sa ta kai da haihuwa tana tsarin iyali. Yanzu kuma ki zo da maganar ƙarin aure? Ai akwai damuwa gaskiya. Yarinyar nan na haƙuri fa Umma. Da wanne za ta ji kenan? Da rashin lafiyar yaron ko kuwa da rashin haihuwa ko kuma da bakin cikin kishiya za ta ji Umma? Ki duba zancen nan ba Umma. Ni ba Sule da wayannan maganganun naka gara kawai ka tashi ka rufe da duka. Sai in san cewa na taɓo 'yar gwal ɗin matarka. Kai ko kunya ba ka ji uwarka tana faɗa kana faɗa akan wata sadakar yallar banza da wofi. Tijararre kawai mijinta ce. Wani irin zabura Nafisa ce ta miƙe riƙe da ƙugu, shi kansa Suleiman ɗin sai da zuciyarsa ta buga. Suleiman, ban ji abin da ka ce ba, ɗan sake nana ta in ji. Suna ga kunne na bai ji da kyau ba. Ta kira sunansa kai tsaye tana wani jijjiga a gabansa. Cikin sanyin murya ce, don Allah ki kwantar da hankalinki, ki natsu ki saurare ni. Kar ki ɗauki maganar nan da zafi. Sanin kanki ne gidan nan gidan mace ɗaya ne. Ke kaɗai yanda kike ke kaɗai a cikin gidan nan, haka kuma ke kaɗai a cikin zuciyata. To don me za ki tada hankalinki? Wallahi Nafisa, ke kaɗai nake so, ba zan yi haɗa soyayya ki da kowace mace ba. Kin sani, to don me za ki tada hankalinki a banza? Ki ɗauka da ita da babu da ɗaya ne kawai, zan cika umarnin mahaifiyata ne. In aure ta ba don wani abu ba. Wallahi tallahi Suleiman, ba ku isa ba. Wannan wani irin cin mutunci ne haka? Wani Allah ni mene wa Umma ne da ba ta ƙaunata a duniyar nan? Me na tsare mata da kullum ba ta ƙaunata ga ina farin ciki? Yanzu kawai tana so ka auri diyar aminiyarta saboda kawai ta cizguna mini. Wannan shine irin naku adalcin kai da mahaifiyarka? To in dai haka ne wallahi sai dai idan ka sauwaƙe mana aurenka. Amma ni ba zan taɓa zama da kishiya a cikin gidan nan ba. Saboda wannan ba ra'ayin kanka ba ne. Tsari ne na mahaifiyarka, don haka ba zan ɗauka ba. Tunda kai ke aure na ba ita ba. Wallahi ba zan ɗauka ba. Nafisa, zagi na kike nema ki kenan ko? To ni ba zan biye miki ba, amma ina so ki sani babu maganar sakin aure a tsakaninmu. Kar ki ƙara yin wannan zance in dai kina neman zaman lafiya. Tsaki ta za ta shige ɗaki tana magana ƙasa-ƙasa.
Mayafinta da ɗauko ta ya kwata sabaɗanta ta fice, yana kwana mata kira ko yagowa ba ta ba. Bare ya saka ran za ta saurare shi. Waya za ki zo ki sa ni a gaba kina ta rusa mini ihu. Kin ki magana ko me ya zafi yayi maganin shi Allah. Dan Allah ki daina kukan naka, kar ki ja kanki wata cutar ta ba gaira ba dalili. An ta aure ko zai kara, Umma ta ce dole sai ya aure Yasmin din Hajiya Hafsat, aminiyar Umma. Antiniya zan yi da raina, Allah ba zan iya jure ganin Abban Sultan da wata macen ba. Haba anti, ya suke so yi da raina ne? Ban san mene wa Umma ba da ta tsare na haka, har take so a mini kishiya. Shi ne kika tada hankalin ke ta iyo haka? Dama ya miki alƙawarin cewa daga ke babu ƙari ne? Ko dama ya taɓa zaune da ke ya ce ba zai taɓa miki kishiya ba har ƙarshen rayuwar ku? Dan ta ce ya ƙara aure sai me? Ya ta ƙara mana, akan ki za ta zauna ne idan ta zo? Ai ba akan ki za ta zauna ba, akan kujera za ta zauna. Ta zo abin da kike ci shi za ta ci ita ma. Babu wani bambanci, gara ma tun wurin ki kwantar da hankalinki. Ki mai da hankalinki bisa lafiyar ɗanki, ki sa wa zuciyarki salama da juriya. Wata rana sai labari. Haka ne Anti Jamila ta tausar da zansiya da bambaki ya zuciyarta ta sanyi. Ana cikin haka ya iso gidan shi ma nan ta haɗa su ta ce musu nasiha a tare. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.